على الدين كله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da nake magana 446 da 444, wanda ya daidai da 12 ga watan 6 shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da Abu Ubaida, masallacin da mutane suka fi saninsa da masallacin Malam Khamis Al-Misri, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Ashi'a al-Isne a Shari'a wa Tahriful Qur'an. Wannan shine majalisi na 22 a cikin wannan littafi. Wanda suke da littafi a hannunsu, in sun duba shafi na 69, bayan da muka karanto, malam ya kawo wasu babubbuka da ke nuna guluwi da wuce gona da iri a cikin littattafan 'yan Shi'a. To shine kuma sai malam sai ya kawo wato cewa wa ilaika akhi al-muslim, gare ka ka riƙa ya kai ɗan uwa musulmi, ba'adar ruwayati, sashen wasu ruwayoyi, fi kutubi ulama'i Shi'a, a cikin littattafan malaman Shi'a, allati tubayyinu fada'il al-a'imma, wacce take bayyana falalar a'imma ɗin nan, falala ta wuce gona da iri. Shi yasa duk lokacin da Allah bai maka tawfiki ba, ba sunna ka kama ba, to ka riga ka shiga bige-bige, ka riga ka shiga abin da Bahaushe yake ce masa wai ɗirkaniya mota a randa, sai dai yadda hali. Mutum ba zai gane wannan ni'imar ba sai idan Allah subhanahu wata'ala ya ceto shi daga bid'a zuwa sunna, sannan zai gane abin da muke ainihin wato faɗa ɗin nan tukunna. To shine malam yake cewa an Ali anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, sun kawo ruwaya suka ce daga Annabi. Qala li Ali, shi kuma Annabi ya ce wa Sayyidina Ali: inna Allaha tabaraka wa ta'ala faddala anbiya'ahu, Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita annabawansa, sannan ya fifita al-mursalina, manzanni, ala mala'ikatihi al-muqarrabina, akan mala'iku waɗanda suke kusa da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa faddalani ala jami'in nabiyina wal mursalina, ni kuma manzan Allah ya fifita ni akan dukkan annabawa da manzanni. Wai sai manzan Allah ya ce wal fadlu ba'di laka ya Ali, to falala ya tabbata gare ka bayana ya kai Ali, wali a'imma min ba'dika, sannan da kuma a'imma bayanka. Wa innal mala'ikata, wai manzan Allah ya ce masa mala'iku la khuddamuna wa khuddamu muhibbina, su ne masu mana hidima kuma su ne masu hidima ga waɗanda suke son mu. Sai ya ce masa ya Ali, ya kai Ali, laula nahanu, kai ba dan mu ɗin nan ba ma fa, ma khalaqa Allahu Adama wala Hawwa, da Allah bai halicci Annabi Adamu ko Hawwa ba, walal janna walal nari, da Allah bai halicci aljanna ba ko wuta, walal sama'i walal ardi, ko Allah bai halicci sama ko ƙasa ba. Sai ya ce masa wa kaifa la yakunu la nakunu afdala min al mala'ika, ta yaya ba za mu kasance ba ko mun fi mala'iku? Ko akwai matsalar sauti ne? Eh, an gane? Ta yaya ba za mu kasance mun fi mala'iku ba kuwa? Wa qad sabaqnahum ila at-tauhid, bayan mun riga mala'iku zuwa ga ta Allah, wa ma'rifati rabbina azza wa jalla, bayan mun riga mala'iku sanin Allah, wa tasbihihi wa taqdisihi, da tasbihi ga Allah da tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala din, wa tahlilihi, da yima Allah tahlili shine la ilaha illallah. Wa li'anna awwala ma khalaqa Allah ta'ala, farkon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara halittawa shine arwahana, rayukanmu. Da ya halicci rayukanmu, fa an taqana bi tauhidihi, sai ya ba mu damar yin furici da tauhidinsa, haka suka faɗa, wa tamjidihi, da kuma ainihin wato girmama shi. Kamar yadda muka san cewa.
Annutqu shine ainihin wato furici, ta yadda ko ka gane ko ba a gane abin da ka faɗa ma, sunansa ainihin wato furici. Shi yasa Allah ya ce wa annabi wa ma yantiqu anil hawa, annabi bai furici ya furta magana ta son zuciya. Gobe alkiyama idan yan wuta suka shiga wuta, Allah ya kiyaye, Allah zai ce wa qalu lijludihim lima shahidtum alaina, qalu da su ce qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Sai suka ce li'anna awwala ma khalaqa Allahu ta'ala arwahana fa antaqana bi tauhidihi, sai ba mu daman muka yi furici da tauhidin sa wa tamjidihi da girmama shi. Thumma khalaqa al mala'ika, sannan ya halicci mala'iku. Falamma shahadu arwahana, lokacin da suka halacci suka ga rayukanmu, nuran wahidan, haske ne ƙwaya ɗaya, ista'azamu umurana, sai suka girmama al'amarinmu. Fasabbahana, sai muka ainihin wato yi tasbihi, lita'alama mala'ika, saboda mala'iku ta san cewa anna makhluquna, mu ababan halitta ne, wa annahu munazzahun an sifatina, sannan su san cewa Allah ya tsarkaka daga sifar mu. Fasabbahat mala'ikatu, sai mala'iku ita ma ta yi tasbihi li tasbihina, saboda tasbihin da muka yi ma Allah. Wa nazzahatuhu an sifatina, sai ta tsarkake shi daga barin sifofinmu. Wannan maganar da ya kawo layi uku ɗin nan, dash dash ɗin nan, alama ne na cewa maganar da ya kawo a can inda ya ɗauko tana da tsawo, kana iya komawa littafin. Na masu in zo da littafin da ya kafa hujja da shi. Sai yake fa bina, da mu ne, ihtadaw, mala'iku suka shiryu, ila ma'rifatillahi wa tauhidihi, zuwa ga sanin Allah da tauhidin Allah, wa tasbihihi wa tahlilihi wa tahmidihi wa tamjidihi, da yawa Allah tasbihi da tahlili da tahmidi da kuma girmama Allah subhanahu wa ta'ala din. Wannan kun ga lokacin da Allah zai halicci dan adam na farko cewa yi inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Kaga kenan mala'iku suna yi tun kafin Allah ya halicci wa annaba Adamu. Duk wata magana da wani zai faɗa maka ya ce wai an fara halittar hasken manzan Allah waye waye, duk maganar banza ce, ƙarya ce. Wasu na ganin sai idan an ce annabi shine farkon halitta, wai sannan yake me yake zama ya fi kowa daraja. Allah ne fa faɗa cewa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yaktar. Allah shi yake halitta abin da ya ga dama, shi yake da zaɓi. Shi yasa ya ce ma kana lahumul khiyara, su bayi ba su da zaɓi. To tunda ko annabi ya zo a ƙarshe, tunda Allah ne ya ga dama ya ce ya fi kowa, ba dole a haƙura ba, a sallama, ba sai an ƙirƙiri hadisan ƙarya ba an ce shine farkon halitta. Eh, to irin waɗannan hadisan suna nan cewa awwalu ma khalaqa Allahu, farkon abin da ya Allah fara nu hasken annabi. To daga nan ne yan ɗariƙu suka ma ce ai duk abin da kaga an yi a duniya daga hasken manzon Allah ma aka yi shi. Daga nan ne. Shi yasa na zo da wannan rediyon. Daga ƙarshe akwai saƙo da zan aika. Idan an ga waɗannan 'yan haƙiƙan sun yi wani abu a social media, sai ka ga wani ya ce wai hauka ne, ai waɗannan da ganin su kasan mahaukata ne. So muna so ku gane idan abin da suka yi hauka ne, to farkon mahaukaci shine Inyas. Ko kuna ganewa? Idan abin da suka yi kafirci ne da zindiƙanci, haka mutane ke kallon shi, to farkon kafiri zindiki shine Inyas. Shi yasa zan sa muryar wani, za ku ji abin da ya faɗa, sannan sai in nuna muku in ce gashi wannan maganar da ya faɗa ba fa magana ba ce shi ya faɗi ta daga gurin shi, a'a, Inyas ne ya faɗi ta. Shi wannan yaron bai laifi ba, maimaita abin da Inyas ya faɗa ya fa. To me laifin su? To wannan shine abin da 'yan ɗariƙu suke ta ɓoye-ɓoye. Tunda ai barista ɗan almajiri su suka ce ya kamata a yi wa Inyas adalci, a dinga karantowa daga littafin shi ko? To ni kuma shine za mu dinga karantowa daga littafin shi, sai mu ce to ga abin da ya ce. To da wannan ne suka zo aka ƙirƙiri hadisan ƙarya, aka zo aka shigo da su cikin musulunci don a nuna cewa a ko baka faɗi wannan ba, ko baka jingina wa annaba hadisan ƙarya ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine fiyayye.
A wajen Allah subhanahu wata'ala. Wannan kenan. An fahimta yi? To kun ga wannan maganar da ya kawo akwai a cikin as-saduq ilal shara'i a shafi na 16, mu'assasatul adami suka buga a juz'i na 1. Wa fi basair darajati an Hisham bin Abi Ammar qala, yake cewa sami'tu amiral mu'minin yaqulu, na ji Sayyidina Ali yana cewa ana ainullahi, ni ne idan Allah, wa ana yadullahi, ni ne hannun Allah, wa ana jambullahi, ni ne sasannin Allah, wa ana babullahi, ni ne ƙofar Allah. As-saffar, basairud darajati, shafi na 81, manshuratul alami wanda suka buga Iran. Wannan littafin muna da shi, yana cikin littattafan da na so in zo da shi, da ilal shara'i da basairud darajat, sai na manta. Sannan wa an Abi Abdullahi qala, yake cewa kana amirul mu'minin yaqulu, wai Sayyidina Ali yana cewa ana ilmullahi, ni ne ilimin Allah, wa ana qalbullahi alwa'i, ni ne zuciyar Allah wacce take kiyaye abu, wa lisanullahi natiq, ni ne harshen Allah mai furici, wa ainullahi nazir, ni ne idan Allah mai kallo, wa ana jambullahi, ni ne sasannin Allah, wa ana yadullahi, ni ne hannun Allah. Wannan ya zo cikin basairud darajat ɗin nan a shafi na 84. Sannan ja'a fi kitab ilal shara'i an Sama'a bin Maharan qala, yake cewa idan kana yawmul qiyama, idan gobe alqiyama ta zo, wudi'a wato a minbarahu ko wada a minbarahu, Allah subhanahu wa ta'ala wudi'a minbarahu, minbaran za a ainihin wato aji minbari, yarahu jami'ul khala'iq, duk halittun da ke wurin suna kallon shi. Fa yas'adu alaihi rajulun, sai wani mutum ya zo ya hau wannan mimbarin. Fa yaqumu an yaminihi malakun, sai wani mala'ika ya tsaya a hannun daman wanda ya hau wannan mimbarin. Wa an yasarihi malakun, sai kuma mala'ika ya sake tsayawa a hannun dama. Yunadi alladhi an yaminihi ya ma'ashara al-khala'iqi, wanda ke hannun dama sai ya ci ya ku taron wanda kuke taron alkiyama, hada Ali bin Abi Talib. To kun ga su gara ma su Ali bin Abi Talib suke mai ku tare da shi guluwi ko mutumin kirki kaiwa duk tsarkakarsa a gurin Allah babu ruwan shi da tsarkin da yake da shi a gurin Allah. Haƙƙin Allah na Allah ne, ka a jingina mu wani. Da a ce in mutum mutumin kirki ne aka yi masa guluwi saboda mutumin kirki ne an sha, da waɗanda suka yi guluwi akan Annabi Isa sun sha. Amma wannan yasa dan a tauna tsakuwa, inda Bahaushe yana cewa aya ta jiwa. Ran da Annabi Isa ya zo maganarsa ta farko a duniya da mutanen da ya ci karo da su, ce musu ya ƙala inni Abdullahi, ce musu ya ni bawan Allah ne. Kuma da ya gama daga ƙarshe cewa yi ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun, sai ya ce musu wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun. Yace a wannan ita ce. To wannan ita ce maganar da ya ta maimaita masa har lokacin da Allah ya ɗauke shi ya tafi da shi sama. Amma tare da haka gobe alkiyama sai Allah ya tambaye shi ya ce a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaina min dunillah, kai ka ce ai? Manzo Allah ya ce lokacin da Allah zai tambaye shi wa tarta isu fara'isu, wannan naman kirjinsa da kafadarsa suna bugawa a gaban Allah saboda firgici. Zai ce subhanaka, Allah tsarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, wallahi Allah bai yi wa an faɗa abin da bani da haƙƙi akan shi, in kuntu qultuhu faqad alimta. Allah in na ci abota min ka sani, saboda ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Zai ce ma qultu lahum, wallahi ban ce musu komai ba illa ma amartani bihi, sai abin da ka bani umarni ka ce in ce musu shine an ibudullaha rabbi wa rabbakum falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim. To in Allah tare da yana sanani na sani kai ka sani, Annabi Isa bai taba cewa a ɗauki haƙƙin Allah a bashi ba, amma kuma Allah ya ce sai ya tambaye shi. To wanda ke ƙasa da Annabi Isa shi ya fi cancanta in ya tsaya gaban Allah sai an tambaye shi, sai an tambaye shi. To kun ga nan gurin su yan shi'a kaga suna gudu ne akan a'imma ko?
To shine sai a ce ya ma'asharar khala'iq, haɗa Ali bin Abi Talib yadkhulul jannata man yasha ko yudkhilul jannata man yasha'u. Yanzu zai shigar da wanda ya ga dama aljanna. Wa zai shigar da wani aljanna? Inna Allaha yudkhilul ladina amanu. Qala rawi tuntuna fa ya daɗe yana faɗa, ya ce ka rabu da wayannan mutanen. Yace wani shehi ya ce zai kai ka aljanna, aljanna to gidan gwamna ne da zai kai ka? Eh, ka gani? Su ne Ahlus sunnan wancan lokacin wal jama'a ma. Ha, to iyaye abin da zai yi. Wa yunadi alladhi an yasarihi, wanda ke hannun hagu sai ya kira ya ce ya ma'asharar khala'iqi, hadha Ali bin Abi Talib yudkhilu an-nara man yasha'u, zai shigar da wanda ya ga dama wuta. An gane? Allah mu kuma ya faɗa mana yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wa zalimina adda lahum azaban. Shikenan kawai. To dukkan waɗannan aƙidun da ka sani, mutanen da suke girmamawa suna ɗaukar su su ba su matsayin da ya wuce matsayinsu. Ita ce rigimar ahli sunna da su. Sana abu na gaba shine i'tiqaduhum, aqidar in shi'a cewa anna Allah ta'ala naja aliyan radiyallahu anhu, yayi munajati da Sayyidina Ali. Munajati ba kuma munajati ta hanyar ibada ba, tunda ai ana cewa mai sallah yana munajati da Allah ko ta hanyar abin da zaka faɗa daga yin kabbara da abin da hadisul qudsi, ba ta wannan ba. Barkaji yarwi al-mufid, wannan abin da ya kawo yana cikin as-saduq a shafi na 196. Yarwi al-mufid an Humran bin A'yun qala, yake cewa qultu li Abi Abdullah, na cewa al-Imam Jafar Sadiq, balagani, labari ya zo mun cewa annan rabba tabaraka wa ta'ala qad naja aliyan alaihi salam, Allah yayi munajati, an keɓance an tattauna da Allah da Sayyidina Ali. Faqala, sai ce masa ajal, eh haka ne, qad kanat bainahuma munajatun bit-ta'if, an yi wani ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga sai da aka faɗi gurin. Nazala bainahuma Jibrilu, wanda ya sauka tsakanin gana wasu shine mala'ika Jibrilu. Wannan ya zo cikin al-Ikhtisas a shafi na 322, Maktabatu Basirati Qum Iran suka buga. To shine malam yake cewa ilayka akhi al-muslim, ka riƙa ba'da aqwali kibaril ulama'i shi'a, sashen wasu maganganun malaman shi'a, tu'akkidu imanahum, wacce take ƙarfafa imaninsu, bi sifati wa mu'jizatil a'imma, da sifofin da muka faɗa maka da mu'jizojin a'imma, mimma zakarnahu, daga cikin abin da muka ambata. Imamuhumul mu'asir, ɗaya daga cikin shugabanninsu a wannan zamani, wa ayatuhumul uzma, aya kuma babba, ayatullahi al-Khumaini, yara yana ganin cewa anna a fadl a'imma la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Falalar da a'imma suke da shi, duk wani mala'ika da ke kusa da Allah ko annabin da aka aiko ba zai iya kaiwa zuwa ga wannan matsayin ba. Ya ƙulu, yana faɗa yana cewa fa inna lil imami maqaman mahmudan, in dai imami ne daga kan sai da na ala abin da ya kasa, to suna da wani irin matsayi abin yabo, wa darajatan samiya, da wata daraja madaukakiya, wa khilafatan takwiniya, da kuma khilafa ta jujjuya duniya, shine khilafa takwiniya. Shi yasa muka ce sanda suke so su zagi sahabbai sai su nuna mutanen banza ne, sun cuci Ahlul Baiti. Sannan kuma suke so su bautar da kai sai su nuna maka cewa Ahlul Baiti suna da iko kamar da Allah da su, kamar darakto ne da wanda ya gina kamfani. Ga asalin mai kamfanin sai nemo darakta sai ce ya gudanar da kamfanin. To da haka Allah ya halitta sai ya sauka daga matsayinsa na Allah, sai ya ba a imma na Ahlul Baiti cewa su za su kula da halittar. Ta wannan ɓangaren haka suke yi. Kaga shine wa khilafatan takwiniya takda'u, wanda take kankan da kai li wilayatiha, ga wilayata, wa saytaratiha, da ƙarfin da take da shi, jami'u zarrata hadal kaun, duk wata ƙwayar halitta na wannan duniyar. Sai ya ce wa inna min daruriyati mazhabina, yana daga cikin abin da ya zama dole a cikin mazhabar mu ta shi'a, in kana ɗan shi'a ka san cewa anna li a'immatina maqaman.
A'imma ɗin nan suna da wani irin matsayin da la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Wani mala'ika da ke kusa da Allah ko annabi bai isa kai wannan matsayin ba. Ya ce wa ma'alumun, abin sani ne, da kulin nabi fi hadal umum, cewa manzan Allah ya shiga cikin wannan umum ɗin dama. Wannan maganar littafin su al-hukumatul islamiyya a shafi na 52 a wannan yi maganar magana. Ni'matullahi aljazairi yana faɗa mubayyinan ra'ayil imamiyya, yana bayyana ra'ayin 'yan shi'a imamiyya fil mufadalati, wajen fifitawa bainal anbiya wal a'imma, tsakanin annabawa da a'imma suwa suka bi. Babu saɓani a aqidar musulmi, idan aka ce annabawa, kowa ya san sun fi kowa a wajen Allah. Shi yasa a suratul an'am da ya lissafo su 18 sai ya ce wa kullum faddalna alal alamin, wa'annan annaban duka mun fifita su. Na haka shi annabi, daga lokacin da aka ce annabi, daga abubuwa guda biyu tun a yare na luga za ka gane cewa dama matsayinsa ya fi na kowa a wajen Allah. Shi yasa ayar suratul nisa da ta tashi lissafowa wajen maratibu na mutane sai ta fara da man yuti illaha war rasula, sai ta ce fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, sai ta fara da wa minan nabiyina, sai ta fara da annaba, was siddiqina was shuhada was salihina wa hasuna wala, sai ta yi ƙasa. To duk wanda ba annabi ba ne a wajen daraja sai dai ka same shi a wa'annan ajin nan da aka lissafi wanda ke bayan su. Wadda duk wata falsafa da wani zai yazo yana lauka na kaza lakana kaza walau kana kaza la budda an yakuna kaza, magana banza ce a jeta. Ba wanda zai zo da aqidar cewa ga wani mutum ba annabi ba yafi annabi daraja sai mutumin da yake zindiki mulhidi. Kuma abun mamaki, wannan aqidar da 'yan ɗariƙu da 'yan shi'a duk suna da ita. Wayannan suna da aƙidar cewa imamai sun fi annabawa, wayannan suna da aƙidar cewa mai waliyai sun fi annabawa. Wannan kenan. Yanzu wannan littafin Afaƙu Shi'iri, kun gan shi, Afaƙu Shi'iri na Sheikh Muhammad bin a Sheikh Abdullahi Attijani, wannan itara nan gurin da izo zan dawo kan shi a cikin Tufatu a Tsayibul Amfasi, waƙoƙi ne aka tattara. Da ya zo nan a shafi na 88 cewa yake maƙama mimi nabiyin fil jinani lahu akarin bi maktumi silkin zil inayati lidaka gusta bi baharil anbiya wafu wuqufun hawla sahilihi zalfu yudati khalifatullahi fi ardin lidhalika man ra'akum faqad ra'a rabbal bariyati. Me yake nufi da maqama mimin? Anan yana nufin cewa matsayin annabi 40 shine muqama mimi nabiyin fil jinani lahu. Shehu Tijjani na matsayin annabi 40 shi kadai a lahira aljanna. Sai ya ci akarim bi maktumi silki dil inayati, me ya kai girman mamakin wanda aka cika sirrin nan na ainihin wato kulawoyi da shi. Sai ce lizaka, saboda wannan ne kai Shehu Tijjani gusta ka kutsa bi baharil anbiya, bi bahar a wani irin tekun da al'anbiya annabawa ma wuqufun hawla sahilihi ya zalfu yudati, da suka zo wannan tekun tsayawa suka yi a bakin tekun ba su iya kutsawa ba. Shehu Tijjani da izo ya keta tekun da annabawa ma da suka zo sai dai tsayawa suka yi a bakin tekun amma ba su iya ketawa ba. Saboda haka ya ce khalifatullahi fi ardin, khalifan Allah a doron ƙasa, lizalika saboda haka ne marra'akum, duk wanda ya ga su Shehu Tijjani fa qadara rabbal bariyati, to ya ga Allah subhanahu wata'ala. In dai ka gansu to ka ga maganan fa, ka ganta nan fa, kakka ɗauka cewa ko wata magana ce ka ganta nan a rubuce. In ka iya karatu ka karanta. Man ra'akum faqad ra'a rabbal bariyati. In dai ka ga su Shehu Tijjani to ka ga maganan Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa ya ci gaba da cewa bi illukum kuntu miskinan bila saramin fala akunu la amri za khasarati, har ya ci gaba da magana. Dan Allah ku duba ku gani, Alqadi Iyad duk suna karanta Ashifa da sunan san annabi a gidajensu.
Da ya zo maganan cikin Shi'a cewa wa naqta'u, muna yin yanki, bi takfil gulatar rafida, da kafarta 'yan Shi'a rafidai waɗanda suke wuce gona da iri wajen cewa a imma sun fi annabawa daraja. Kenan hukuncin da mai ashifa'i na cewa a imma sun fi annabawa daraja ice masu kafirai. Kenan da mai ashifa yana nan, wayannan da suka ɗauko waliyan nan suka ce sun fi annaba, su ma hukuncin suwa hukuncin iri ɗaya ne. To kaga wannan yana daga cikin kwaɓar. To shine yake faɗa, yake cewa a kun gani, sai ce ilam, ka sani, annahu la khilafa baina ashabina ridwanullahi alaihim, babu saɓani tsakanin mutanenmu. Kaga sai ce Allah ya dada su, amma sahabbai kada Allah ya dada su. Fi ashrafiyyati nabiyina ala sa'iril anbiya'i, wajen cewa manzon Allah ya fi kowa daraja akan raguwar annabawa. Lil akhbaril mutawatira, saboda hadisai da suka zo mutawatiri. Sai ya ce wa innamal khilafu bainahum, a saɓani yana tsakanin raguwar annabawa ne. Sun yadda, ya ce hadisai sun zo mutawatiri cewa annabi ya fi kowa, amma wajen raguwar annabawa tsakaninsu da a'imma suwa suka fi? Fi afdaliyyati amirul mu'minin wal a'immati at-tahirin alaihim assalam alal anbiya'i, akan annabawa, ma ada jaddihim ko ma ada jaddahu, banda kakansu waye yafi? Sai ya ce fa zahaba jama'atu, sai wata jama'a suka tafi ila annahum afdalu min baqil anbiya'i, cewa a'imma sun fi falala akan raguwar annabawa. Wallahi na ga wani daga ciki a wannan zamanin, cikin wani ɗan Shi'a, yana faɗa wannan Kumainin fa da yake ɗurawa matan manzon Allah zagi, yana cewa wai daidai yake da annabawan Bani Isra'ila. Ma khala ulil azmi, banda ulil azmi. Kenan fahimta ta farko akwai maganan cewa a imma sun fi annabawa, amma idan ka cire ulil azmi minar rusuli fa innahum afdalu min al-a'imma alaihim assalam, sun fa a'imma. Wa ba'aduhum, wasu daga cikin 'yan Shi'a suka tafi ilal musawa, zuwa ga daidaitawa, cewa hatta ulil azmi din da su da a'imma na Ahlul Bait matsayin su ɗaya. Sai ya ce amma wa aktharul mutaakhirina, da yawa daga cikin malaman Shi'a da suka zo daga baya sun tafi akan ila afdaliyatil a'imma alaihim assalam, cewa a'imma sun fi falala da matsayi da daraja ala ulil azmi, akan ulil azmi min ar-rusul. Sai ya ce wa ghairihim, da wasunsu. Sai ya ce wa huwa sawabu, kuma wannan maganan ita ce daidai a Shi'a. Kaga maganan ana kawo saɓani amma daina sabanin. Shi yasa na faɗa muku mun taɓa yin lakca a nan gurin Zakzaky a ma'aunin ilimi da hankali. Maganar da kuka ji ya faɗa, ya ce sai da na Ali ya fi kowane annabi daraja, ya ce ya fi mala'ika Jibrilu da Mika'il da Israfilu, ba ka yi faɗa ba? Ya fi Musa da Isa da Nuhu da Ibrahim. Ya ce mutum ɗaya ne ya fi sai da na Ali, shi ne wa? Ba ka yi faɗa ba? To wannan ita ce aƙidar, daga nan ya ɗauko ta, daga nan ya ɗauko ta, ita ce aƙidar. Duk kuma mai wannan aƙidar cewa ga wani mutum ba annabi ba, wannan shine bambancin aƙidar sunna da duk aƙidar da ba ita ba. Wanda ya fi kowa cikin al'umman nan bayan annabinta, wanda ahli sunna ke girmama shi ne sai da na Abubakar. To babu wani ahli sunna da ya taɓa cewa sai na Abubakar ya kai darajar annabi, ballantana ya fi annabi. Annabin kuma a kowane zamani Allah ya aiko shi, in dai annabi ne, to ba yadda za a yi wanda ba annabi bai kafaɗa da kafaɗa da wannan annabin gurin daraja. Wannan shine abin da al-Imam Tahawi ya faɗa cikin al-Aqidatu Tahawiyya, ya ce waliyai gaba ɗaya in ka tara su, annabi kwaɗe ya fi su daraja. Haka ya faɗa. An fahimta ai? Kuma wannan ita ce aqidar mu. Wanda ya zo da sabanin wannan aqida ya ce ga wani mutum shi ba annabi ba kuma ya fi annabi daraja, to wannan mutumin kahiri na, wannan mutumin kahiri na. Wannan ta gaba, naqalar Zanjani an Saduqu annahu qala, ya ce i'tiqaduna, mu aqidar mu mu ɗan Shi'a, fil anbiya'i war rusul wal a'imma, akan annabawa da manzanni da a'imma, annahum ma'sumuna, an tsare su, Mutahharuna min kulli danasin, an tsare su daga kowane irin datti. Wa annahum la yuznibuna la sagiran wala kabiran, ba sa yin zunubi ƙarami kowa ko babba. Sannan wala ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru, ba sa saba ma Allah duk abin da ya ce su dasi, abin da ya ce su bari su bari. Sai ya ce wa man nafa anhumul isma, wanda ya kore musu isma fi shay'in min ahwalihim, cikin wani abu na halayensu, to faqad jahilahum, ya jahilce su. Wa man jahilahum fa huwa kafiru, wanda kuma ya jahilce su bai san shi ba, to shi kafiri ne. An fahimta ai? Wannan ya zo cikin Ibrahim al-Musawi az-Zanjani a Qa'idul Isna a Shari'a, a mujalladin sa na biyu, shafi na 150 da ainihin wato a shafi na 105 da 7, inda ya wannan magana. Ya ƙuli Muhammad Rida Muzaffar, Muhammad Rida Muzaffar yana faɗa a littafinsa a Ƙa'idul Imamiyya a shafi na 91, Darus Safwa Beirut suka buga, ya ce wa na ataqidu, mu muna ƙudircewa mu 'yan Shi'a, annal imamu kan nabi, imami kamar annabi yake. Yajibu an yakuna ma'asuman, ya wajaba ya zama ma'asuma min jami'ir raza'il wal fawahish, daga duk abin da yake na ƙazanta ne ko na alfasha, ma zahara min hawa ma baɗana, abin da ya bayyana na ɓoye da abin da ke fili. Sannan kuma ya zama tufa min sunni tufulati, tun daga shekaru nawa na yarinta, ilal mauti, har zuwa mutuwa, ya zamanto ba zai laifi ba, ba zai kuskure ba, amdan wa sahwan, da gangan ko da kuskure. Kama yajibu an yakuna ma'asuman min as-sahwi, kama yadda ya zama wajibi ya zamanto ma'asumi daga sahwu, rafkanuwa. Ko barin tambaye ku, lala annabi yana yin rafkanuwa ko bai? Yana mantuwa ko bai? Kuma fa wa'annan hadisan ga wa'anda suka bibi wasu rudu da wasu karatuttuka da ne a shafin Sarki Zaki, ina ganin a debate din ma da muka yi na kawo maganan cewa a imma da kansu sun ce Allah ya tsine ma wanda ya jingina musu wannan aqida cewa ba sa sahu, ba sa mantuwa. An fahimta yi? Akwai ababen da Allah ya kaddara annabi yayi ba dan kuma dan ya sunnanta mana in matsala ta faru ga yadda za mu. Sai yake cewa wal khata, da kuskure, wan nisyani, da mantuwa. Wannan sifar ta cewa wani ba zai manta ba, mun ce Allah kaɗai yake da ita, babu wani mahaluki da yake da ita. Shine wani dan Shi'a da na takure shi, wasu ya ce wai annabi yana yi, aka ce mai dalili? Sai ce Allah ya ce sannan ƙuluka falatansa. Da yake matsiyaci ne sai ki ƙarasa ayar. Ba Allah ya ce illa ma sha Allah ba? Ta istisna'in da aka kawo dalili ne akan cewa zai manta, saboda innahu ya alamul jahara. Kenan annabi bai san aljahara wa ma yakfa ba, sai abin da Allah ya sanar da shi. Da haka akwai bambanci tsakanin allazi ya alamul jahara wa ma yakfa. To shi Allah shi kan kaɗe. Shi yasa kullum ake so mutane su bambanta. Duk yadda ka ga bawa da daraja a gurin Allah, to ka bar shi yana nan a matsayin bawa, shi kuma Allah yana nan a matsayinsa nawa? Na Allah. Wannan yasa za ku ga akwai ababen da hatta annabawa sai kaga ga yadda suke so Allah ya, Allah shi kuma ya nuna ba haka yake so a yi ba. Sai kaga akwai wanda za ka ga annabawan suna so ya shiryu kuma Allah ya ƙi karɓa, wanda ba su yi tsammanin zai shiryu ba kuma Allah ya shiryar da shi, saboda shi la yas'alu amma ya fa'alu, ba wanda ke tambaye shi in ya abu Allah me yasa kai kaza, saboda yana da alhikmatu tamma, yana da alhujjatul baliga. To wannan shine ya ƙara faɗa wa yaqulu aidan, ya ƙara faɗa a shafi na 93, ya ce wa yaqulu aidan bal na'taqidu anna amrahum amrullahi ta'ala, al'amarinsu ko umarninsu umarnin Allah ne, wa nahayahum nahayihi, haninsu hanin Allah ne, wa ta'atuhum ta'atuhu. Da Allah wani mutum ne da idan aka kafa shi a farko, idan aka bi shi Allah aka bi manzan Allah, shine man yuti'ir rasula wa ma'asiyatuhum ma'asiyatihi, saba musu saba mai ne, wa waliyuhum waliyuhu, wa aduhum aduhu, wanda ya so su ya so shi, wanda ya ƙi shi su ya ƙi shi. Wala yajuzu raddu alaihim, bi halatta kai martanin wani abu da ya shafe su ba. Warraddu alaihim karraddu ala Allah, yin karɓin karɓar wani abu in aka ce daga a'imma yake, to kaman Allah ne ya kawo ka ki karɓa.
Warraddu ala rasuli, warraddu alaihim karraddu ala rasulillahi, warraddu ala rasuli karraddu ala Allah ta'ala. Kaman Allah ne ya kawo kake karɓa. Shi yasa a Shi'a ne zaka samu sai a ce maka malami mujtahidi in yayi magana ka musanta magana, to daidai take da shirka da Allah. Kuma yanzu kamar Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa, in ya kawo magana, idan aka ga maganan ta ci karo da wasu nasoshi, ana iya aje mai magana ko ba ya ajewa? To sai su ce ina, ai in malami mujtahidi ya kawo magana ka Musa ta, to daidai yake da shirka da Allah. Wa yaqulu al-Khumaini, Khumaini yana faɗa yana ta nahanu na ataqidu anna al-mansiba, mu muna kudirta cewa matsayi alladhi manahu al-a'imma, wanda a'imma suka bayar da shi lil fuqaha, ga malamai fuqaha, la yazalu mahfuzan lahum, bai gushe ba yana abin tsarewa a wajensu. Li'anna al-a'imma alladhina la natasawwaru fihim as-sahwa wal aw al-ghafla, domin a'imma wa'inda ba ma suranta sahau ko rafkanwa daga gurinsu. Wa na ataqidu fihim al-ihata, mu muna kudirci sun kewaye bi kulli ma fihi maslahatun lil muslimin, duk abin da yake akwai maslahar musulmi. Kanu ala ilmin, sun kasance akan ilimi, bi anna hadha al mansab, wannan matsayin, la yazulu an al fuqaha min ba'dihim bi mujarrad wafatihim, bai gushewa daga malaman fiqh na Shi'a daga mujarradin bayan su a imma din sun rasu sun koma zuwa ga Allah. Lokacin da su suke neman wa kansu matsayi, malaman Shi'a, bayan da sun kafa ka'ida ba wanda zai kawo addini a karɓa saiwa sai imami ku. To da suna so su kafa ma kansu matsayi suka yi, sai suka dawo suka nuna cewa to a imma ɗin sun kuma ba malaman fikihunsu wata dama ta yadda su kansu in suka faɗi magana aka musanta musu, to musanta musu zai zamanto kaman musantawa Allah da manzon Allah ne. Wannan ita ce dabarar da suka yi. Yana cikin al-hukumatul islamiyya a shafi na 91. Al-imam al-akbar Muhammad al-Husayn Ali Kashif al-Gita'i ya faɗa a littafinsa Asalin Shi'a Usuluha a shafi na 59, yana cewa ya ƙulu al-imamu yajibu an yakuna ma'asuman, ya wajaba imami ya zama ma'asumi kan nabi anil khata'i wal khati'a, ba zai yi kuskure ba ko ganganci. To sai ba'du fada'il ziyarati qubur al-a'imma an Shi'a. Wannan duka yana kawo maka a babun guluwi falalan ziyarar kabari a sashi daga cikin kaburburan a'imma idan an je an kai masa ziyara. Da haka yake cewa fafi albihar lil majlisi kitabul mazar, a ciki akwai littafi da ya buɗe na ziyara. Wa qad istaghraqa thalatha mujalladatin min al-bihar, kuma wannan kitab din sai da ya ɗauki mujalladi guda uku a Biharul Anwar, mujalladi na 97 da mujalladi na 98 da mujalladi na 99. Wa fi wasa'il shi'a lil hurr al-amiri abwab al-mizar, ya kawo babubbuka na ziyara. Wa balagat hadhihi al-abwab, wa'annan babubbukan sai da suka kai 106 abwab. Wa fil wafi al-jami' li usulihim al-arba, littafin al-wafi abwab al-mazarat wal mashahid, wa tadammana, ya ƙunshi hadisai ko babi babi 30 da nawa da uku. Wa fi man la yahduruhu al-faqih wa huwa ahad usulihim al-mu'tabara, ɗaya daga cikin usul ɗin da ake lura da su, ya ƙunshi iddatu abwabin haula al-mashahidi wa ta'zimiha kitab, ya ƙunshi littafin Turbatul Husainiyya, Turbatul Husaini, ƙasar al-Imam Husaini, wa harimu qabrihi, cewa kabarin al-Imam Husaini shi ma harami ne. Wa abwabun fi ziyaratil a'imma wa fadliha wa ghairiha, da wasu babubbuka da suke da alaka da falalan kai ziyara kaburburan a'imma. Wannan in ka zo nan a ƙasa, a san da ya kawo shafi na ɗaya, ya ce ka duba a mujalladi na 14, ko mujalladi na nawa? 14, shafi na 1369. Wa ma ba'adaha, abin da ya biyo baya yana maganan matba'a ne. Nan kuma na biyun, Ibnu Babu Wahi al-Qummi a cikin littafin Saman La Yahduruhul Faqih, mujalladi na biyu, shafi na 429, zaka ga wannan. To shine ya ce wa fit tahdhib al-ahkam, Ahadul usul al-arba al-mu'tabara, akwai ta'ifatun kathira min al-abwab, akwai wani ɓangare da yawa na babubbuka ta ta'allaqu bi ta'zimil mashahid wal qubur, wacce take da alaka da girmama kubbobi, wuraren da ake halitta, wa munajatil a'imma, da kuma yadda ake munajati da a'imma, bi adiyatin tatadammanu ta'alihi, da addu'o'in da ta ƙunshi yadda ake allantar da su, ta yadda abin da ya kamata a roƙa a gurin Allah. Yanzu satin da ya wuce ko sati biyu ba mun zo da littafin Mafatihul Jinan ba? Ai littafi ne gajere time mai yafi wannan girma wajen gajarta ku, babu abin da ya kunsa sai addu'o'in iska a ciki. Ka je abin da ya kamata Allah za a roƙa a gurin, ka ga mutum ya zo kabari yana roƙon wani Allah a gurin. Haka ake. Yasa ina ƙara faɗa, duk lokacin da kaga Ahlus sunna ya dawo yana jin tsoron ɗan bid'a, to ka bincika, lalacewa ce ta same ka. Yasa Annabi Ibrahim ya ce: "Wa kaifa akhafu ma asharaktum wala takafuna annakum asharaktum billahi ma lam yunzil bihi alaikum sultana." Allah ya ce: "Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi." Sai mun ɗauki tsoro mun jefa cikin zukatan kafirai saboda abin da suka yi na shirka da Allah subhanahu wata'ala. To an haɗu kana Ahlus sunna da ɗan bid'a ko wanda yake mushriki ne, to shi ya kamata ya ji tsoron ka, ba kai ka ji tsoron shi ba. Ba shi ba ne ka'ida. To sai dai an saki sunnan ne an koma wani abu, to shikenan. An fahimta ai. To kuma wannan ba yana nuna kuma ka zazzage su ka ci mutuncin su ba ne, a'a. Yanzu ɗazun nan nake ganin wani malami a Indonesia ana nuna irin 'yan daban nan, ƙaurayen nan da suka kai ƙarshe gurin lalacewa, wanda za ka ga sun yi tatu a jikinsu. Haka yake bi kula-kula yana musu da'awa. Wasu ma ba ma musulmi ba ne, lokacin shi yake kiransu zuwa ga musulunci. Wata ka gama ce ta fita daga siffanta ta ɗan adam ta koma wani yanayi. In anan ne aka ganka ka tafi gidan kulab da'awa, eh, so sai ya zamanto duk waɗannan 'yan bidiyoyin da muke magana a kansu ba muna magana ba ne don a more kawai, a'a. Ɗan kasuwa ne ko? Kun ji? Wallahi malam, in ya janyo wata ko wani lokacin da ya fahimci ya faɗa cikin matsala a baya, irin rayuwar da yake, in imanin ya shige shi haka ga ya zauna yana kuka. Kai da ganin shi ba sai an faɗa maka wannan kasan ya kai ƙarshe wajen lalacewa ba. To kamata ya mu dinga tausaya wa mutane ne in sun faɗa sun samu kansu cikin wani yanayi na faɗawa cikin ɓanna. Bai kamata mu mayar da abin kamar huce haushi ba ko tamore kawai. Wani ya faɗa, bari zan zo gurin karatu, ai zan cici uban shi wallahi. Ba haka kamata abin ya zama. An gane? Yawa. To me yake cewa? Wa'allafa fi ziyarati wa manasikaha kutuban mustaqilla. Huwa ullifa fi ziyarati, an wallafa ako a cikin abin da ya shafi ziyarori, wa manasikuha, da manasik na ziyarori, ibadar da za a yi in an je ziyara. Kutubun mustaqilla, littattafai masu cin gashin kansu, mislu manasiku ziyarati lil Mufid wa ghairihi. Wannan in ka lura a Tusi, Tahzibul Ahkam, da kuma zakarahu al-Hurr al-Amili fi Wasa'il Shi'a a mujalladin sana 20 da makamantansu. To shine da ya kawo wannan sai ya ce laqad itabara ulama da qad itabara Shi'a, yan Shi'a sun lura da, alhamdulillah, yaghfirullahu lana, amakin qubur a'immatihim, wuraren da aka ce wato a'imma suke, almaz'uma aw alhaqiqiyya, ko dai wani gurin ya zama da gaske ne, ko kuma wani gurin ya zama to a za'ami ne kawai, yaye yaye ake. Kun san yanzu al-Imam Husaini ana da saɓani cewa yana da kabari guda biyu, ɗaya a Misra, ɗaya a Karbala. Sai suka ce eh, zai iya yiwuwa, saboda wai an ɗauko wani ɓangare ne nashi an rufe a Misra, wani ɓangare kuma yana Karbala. Na cikin hikimar Allah a doron ƙasa, Duk annabin da ya rasu ya koma zuwa ga Allah, babu wani annabi da ake da tabbacin ga inda kabarinsa yake a doron ƙasa in ba manzon Allah ba. Duk wani kabari da za a je a nuna maka a ce nan kabarin annabuwa ne, wallahi rajaman bil ghaibi ne. Amma manzon Allah ne kaɗai ake da tabbacin cewa nan wannan kabarin nashi. Shi kuma kafin ya bar duniya sai da ya ce Allahumma ya Allah, kada ka bar kabari na ya zama gunkin da mutane za su bauta ne. Ya kake tsammani yanzu da kabarin annaba a Najeriya yake? Ka gani? Sai da hali. Saboda kabari yana ɗaya daga cikin wasa'il da yake kai mutane zuwa ga shirka. An gani da kai ne muka je ko makabarta su Bin Baz, inda aka rufe Bin Baz da Usaimin, inda aka rufe su, mun je kai ziyara gurin. Wallahi ba wanda ya isa ko ɗan Saudiya da aka haifa a gurin. Abinda kawai zai ce maka ya dai san Bin Baz da Usaimin suna kwance a nan makabartar ne, amma ina ne kabarinsu wallahi bai sani ba, babu. Sannan kai kana ganin ire-iren waɗannan malamai a nan Najeriya su mutu, zai yi a ce ba san an dai san cewa suna makabarta kaza ne, mu mun je makabarta, amma ina ne kabarin a cikin makabarta ba wanda ya sai nuna maka, dan ba sambod ake sawa. Ya mutu 1990 kaza, shekara 1100 kaza, ko wannan 1100 me zai mai amfani? Uhu. To wannan yana ciki. Sai suka ce Awal haƙiƙiya suna faɗa cewa haraman muƙaddasan, harami ne wanda aka tsarkake shi. Falkufatu haraman, sun ce Kufa harami shi. Dala harami guda nawa muke da shi a duniya? Biyu. Haramin Makka da haramin ina? Madina. Wa Kalbara haramun, suka ce ita ma Kalbara harami ce. Wa Qum haramun, ita ma Qum harami ce indahum a wajensu, wa gairi ha da waninta. Fil Wafi annal Kufata haramun lahi, ita Kufa ita ce haramin Allah, wa haramu rasulihi sallallahu alaihi wa sallama, wa haramu amirul mu'minina, ita ce haramin manzon Allah, sannan ita ce haramin Sayyidina Ali. Wa anna salata fiha, kuma yin sallah a Kufa bi alfi salatin ko wa dirham bi alfi dirhamin, ko yin sallah a cikin haramin Kufa ya ninkuso 1000 akan yin sallah da inda ba Kufa ba. Wannan maganan yana cikin Alwafi babu fadlil Kufati wa masajiduha, almujallad na 14, shafi na ainihin wato 1439. A nan ya kawo wannan magana. Sannan wa dirham bi alfi dirham, kamar yadda ka san a ce maka dirhami ɗaya ya fi dirhami nawa? 1000 a wani biyu bi alfi dirhami. To haka sallah ƙwaya ɗaya a can take tafi sallah nawa? 1000. Wa yarwuna, suna ruwaitowa an sadiq inna lillahi haraman, Allah yana da harami, wa huwa Makkata, ita ce ina? Makka. Wa li rasulihi haraman wa huwa al-Madina, manzon Allah yana da harami, haramin shine ina? Wa li amiril mu'minina haraman, Sayyidina Ali yana da harami, haramin ina? Kufa, wa huwa al-Kufa. Wa lana haraman, mu ma muna da harami, wa huwa Qum, shine Qum. Qum ba tana Iran ba ne yanzu? Satudfanu fihi mar'atun min waladi, za a rufe wata mata a cikin ƴaƴana, tusamma Fatima, ana kiranta Fatima. Man zaraha wajabat lahu aljanna, wanda ziyarce ta aljanna ta wajaba gare shi. Ita kuma idan ana maganin na Fatima ce yar manzon Allah, a ina aka rufe ta? A Baqi'a, a makabartar sahabbai. Da aka sharrin da 'yan Shi'a suke yi suna cewa wai ba a ma san inda na Fatima take ba, ƙarya ne. Na Fatima a Baqi'a aka rufe ta, makabartar da sahabbai suke ciki, a nan aka rufe ta. Da muka je yana ganin akwai wanda ya nuna mana kabarin ta. Yawa, in ka samu ɗan gari a haifaffen Madina, domin wanda muka samu ɗan gari ne, haifaffen Madina ne, iyayen shi ma a nan aka haife su. Saboda haka yana daga cikin waɗanda dama kakanninsu aikin makabartar suka yi.
So da da muke so ya nuna mana, yana iya nuna mana cewa wannan shine guri kaza a nan gurin, wannan shine guri kaza a nan gurin. Yadda aka yi muka san wasu gurare kenan. Saboda ya nuna mana inda kabarin na Fatima yake a cikin abin da ya shafi baki, amma in ba dan gari ba ne kai ba za ka iya sani ba. Wannan yana ciki. So magana ta ƙarshe, ana nuna lokaci yayi, bari mu tsaya nan tunda sun ce Karbala ita ma harami ce, haka suka faɗa ko? To kuma ƙarya suke. Wannan magana tana cikin Biharul Anwar, mujalladi na 99, shafi na 267, a nan suka faɗi wannan magana. To sai magana ta ƙarshe da nake so in rufe da ita, wanda ina so zan zo in yi karatu a kanta. Kwanan nan akwai wasu daga cikin yara da suka zo, wani yaro, bari mu gani ko zai a haka. Wani yaro, in ma ba zai bana jona shi kawai, ai ya a jone. Wani yaro kwanan nan da ya zo ya yi wata taɓargaza, sai hankalin mutane ya tashi. A yi haƙuri, ya kamata a ce na yi.
In dai ba ka son Ibrahim, kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu to ka lahira. Tashi kar ka tashi, in ka tashi akwai matsala. Me yasa? To ai ranar lahirar ta Shehu Ibrahim.
Daga nan ne. Ba daga nan ba ne, kakka damu. Ya kamata a ce.
Collier, share your music, share your love.
Kun san kayan nan na nasara ba yadda za a wani lokaci in ka kunna su dole sai an ɗan tashi tukunna. Wani lokaci dole sai an ɗan sha cashiya tukunna. Bari mu gani. Ka kashe a to aka ka kashe malam Sha'ibu. A
Collier, share your music, share your love.
In bai ba bari mu jona shi direct mu gani. Akwai abubuwan da in an faɗa
Mula ala alƙalami na hadar ilahiya ya riga ya rubuta kawai. Saboda haka za a yi. Shehu Ibrahim. Saboda ka tsira. Wallahi duk wanda ya je lahira babu sai in dai baka son Shehu Ibrahim kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira an tashi kar ka tashi, in ka tashi akwai matsala. Me yasa? To ai ranar lahirar ta gausi. Ranar lahirar ta Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim.
Wannan zai ko? To wannan kuma na ga da kekiya ce. Da baka kunna ba a kunna take? A wannan kusasshiya ce. A kunna take ko?
Eh, ta kauta.
Da ba a kunne take ba.
Enter aux in playing.
Saboda wallahi duk wanda ya je lahira babu sai in dai baka son Shehu Ibrahim kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira an tashi kar ka tashi, in ka tashi akwai matsala. Me yasa? To ai ranar lahirar ta gausi ka tsira. Wallahi duk wanda ya je lahira babu sai in dai baka son Shehu Ibrahim kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu to kar ka yadda ka je lahira.
In kuma ka je lahira an tashi kar ka tashi, in ka tashi akwai matsala. Me yasa? To ai ranar lahirar ta gausi ce, ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce. Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan la murida wa inna li liyal mulku wat tasrif bil Mustafa al-ma'awa.
Wa innani mulku wat Gaskiya ne.
Shehu Ibrahim ya ce tarani muradan la muridan, an je lahira za ku gani ni Barhama akan kujera, ni ne abin nema. La muridan, wallahi ba za ku gani ni ma nema nake ba. Wa inna li liyal mulku, duk abin da za a yi a filin alkiyama, in ji Barhama ya ce mulkin a hannuna yake. Wata tasrifi, da duk yadda za a juya al'amura, wancan a kai shi wuta, wancan a kai shi aljanna, a hannuna yake. Kuma ba ko baka yadda ba haka za a yi. Ba wai magana ake sai wani ya yadda ko su wani ba su yadda ba, kawai haka za a yi. Jarar kalmula ala alƙalami na hadar ilahiya ya riga ya rubuta kawai. Saboda haka za a yi. Shehu Ibrahim. Saboda haka.
To kun ji abin da ya faɗa. To ai kaji shine maganar da ake. Idan an yi magana sai ku barrantar da Shehu Ibrahim Inyass, sai ku ɗora ma wa'annan wa laifin. Yanzu maganar da ake, shin wannan maganar da ya faɗa, ya ce Shehu Ibrahim Inyass ya faɗa, a bata kuwa ita wannan ɗin maganar da yake ake yanzu, ya ce Shehu Ibrahim Inyass ya faɗa. Abinda za mu duba magani, shin maganar nan akwai ta a rubuce Inyas ya yi ko bai yi ta ba? In babu, yaran nan ne suka ƙirƙira, to kaga Inyas bari ne, su suka yi masa wa. In ku maganan nan akwai ta da suka faɗa, suka ce Inyas ya faɗa, to kaga maganan wani ya zo ya ce yaran nan ba su ba Inyas ba ne suka koyar da duk bala'in nan, kaga maganar banza ake. Kuma duk wanda ya faɗi maganan nan mutumin banza ne. To bari mu sake dawo da shi kuɗi.
Wallahi duk wanda ya je lahira babu sai in dai baka son shi Ibrahim, kar ka yadda ka mutu. In kuma ka mutu to kar ka yadda ka je lahira. In kuma ka je lahira an tashi kar ka tashi, in ka tashi akwai matsala. Me yasa?
Kun ji, in dai baka son shi Ibrahim Inyass, kaka kuskura ka je lahira, kan ma ka mutu. In kuma ka mutu ka tashi ka je gaban Allah akwai matsala. To bari ku da abin da
To ai ranar lahirar ta gausi ce.
Ya ce ranar lahirar ta gausi ce, ta waye? Amma alkiyama ta waye? Shi yasa ya ce maliki yawmiddin. Tare da duniyar da lahirar tashi ce, amma sai ya kyala duniyar ya ce maliki yawmiddin, saboda ranan ne Allah zai ce limanil mulkul yawma, ba wanda zai amsa sai dai ya ce lillahi alwahidil qahhar. To ya ce mallakar duniya.
Ranar lahirar ta Shehu Ibrahim ce. Shehu Ibrahim yana cewa tarani muradan la murida wa inna li liyal mulku wat tasrif bil Mustafa al-ma'awa.
Wa innani Gaskiya ne.
Shehu Ibrahim ya ce tarani muradan la muridan, an je lahira za ku gani ni Barhama akan kujera, ni ne abin nema. La muridan, wallahi ba za ku gani ni ma nema nake ba. Wa inna li liyal mulku, duk abin da za a yi a filin alkiyama, in ji Barhama ya ce mulkin a hannuna yake. Wata tasrifi, da duk yadda za a juya al'amura, wancan a kai shi wuta, wancan a kai shi aljanna, a hannuna yake. Kuma ba ko baka yadda ba haka za a yi. Ba wai magana ake sai wani ya yadda ko su wani ba su yadda ba, kawai haka za a yi. Jarar kalmula ala alƙalami na hadar ilahiya ya.
To yanzu magana nan da shi wannan yaron ya faɗa, kun ga maganan nan ga ta cikin diwanin shi Ibrahim Nurul Haq. Kun ga maganan nan, tarani muradan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa al ma'awa. Yanzu dan Allah waye ya karantar da wannan abu? Shi ya faɗa, ya ce tarani muridan, zaka ganni ni ake nema, la muridan, bana nema a gurin kowa. Wa innani, ni Shehu Ibrahim, liyal mulku wat tasrifu. Kuma sai ya kawo abin da malaman balaga ke ce al-hasr wal qasr, shi kadai kenan, hatta Allah ya ƙwace masa a alkiyamar. Alkiyamar ba a hannun wa take ba? A hannun Shehu Ibrahim take. Sai ce liyal mulku, mulki yana hannuna, wat tasrifu, sannan jujjuya al'amarin mai da alkiyama yana hannuna. Kuma wai sai ce ya samu wannan matsayin ne bil Mustafa al-ma'awa, wai saboda yayi riko da annabin zabi, annabi shine makoma. Na Allah ko manzon Allah ya ce alkiyama a hannunsa take? A hannun wa take? Allah ya ce wa inna lana lal akhirata. Shi yasa kafin ya kawo wannan fasiti, salimun min al ishraki wa shakki arifan wa hurran fala su'uda arum wala rayya. To dan haka wanda duk suke ganin yaran nan na yan abin nan a social media, sai ku ce musu mahaukata ne. Idan wannan abin da suka yi hauka ne, to farkon mahaukaci shine Inyas. Idan wannan abin da yaran nan suke faɗa kafirci ne da zindiƙanci da ilhadi, to farkon kafirin shine Inyas. Babban zalunci ne shi ya faɗi magana.
Yaran nan su ɗauko ta su ɗabbaka abin da ya faɗa, sannan a ƙyale shi a hukunta yaran, a ce yaran ne ba su da hankali. Akwai rashin adalci a ciki tsakani da Allah jama'a. To da haka wannan bala'in da muke faɗa, billahi allazi la ilaha illa huwa, da duk kuke gani su Shehu Ibrahim ya su suka koyar da wannan bala'i. To kuma ba wannan ba, bayan ya ƙwace ma Allah matsayin shi, ya ce abin da za a alƙiyama yana hannun shi, sai da ya dawo ya ce abin da ma manzon Allah zai yi na ceto shi zai yi gobe alƙiyama. A nan ya zo ya ce alam tadri anna al-hashimiyya mu'ayyidi, baka ga cewa annabin zaɓi ba shine mai ƙarfafa ta? Sai ya ce idza da ishal aqtabu, lokacin da kudubai suka ruɗe a filin alkiyama, iz qila famfizu, lokacin da za a ce inda mai gudu ya gudu, sai ya ce laqad faza ahbabi, kai dukkan masoyana sun rabauta, janaugar su hubbihim, saboda za su tsinki abin da suka dasa na soyayya a nan duniya. Sai ya ce mata qila barhamul khadimul munaffizu, lokacin da za a ce ina barhamu wanda shi zai zartar da me za a filin alkiyama kuma. Sai ya ce wa qad qala mamduhi, ya ce in kana mamaki ai wanda nake yabo annabi Muhammad shi ya faɗa min cewa fa inni mufawwidun umuri ila barhama fa huwa almunaffiz. Duk al'amarin da annabi ya kamata a alkiyama, sai ya ce wai manzon Allah ya ce wai zai koro al'amarin zuwa gare shi, shi kuma zai yi. Kaga ya haye matsayin Allah, ya haye matsayin wa manzon Allah. Saboda haka wayannan yaran ku yi musu uzuri, tura su ciki aka yi, kuma su in yatsun nan su suka tura su ciki. Wannan ita shine kawai saƙon da nake so in isar. Maganan nan da yaran nan suka faɗa aka ce mahaukata ne, a'a ba hauka ba ne. Mu mun ganta ga inda in ya faɗi kayan shi da kanshi a cikin diwanin shi, shikenan kawai. Saboda haka ba wai magana bace ta ɓoye ɓoye yanzu, magana ce kawai ya zama wajibi ga malaman sunna duk wata kara a daina ta, kuma mu ce a zagi kuwa ba, a'a, amma a yi bayani na ilimi da dalili. Tijjaniyan nan akwai matsala a cikinta, ita ce maganan gaskiya, ba wani ɓoye-ɓoye. Dan ba zai yi ba mutum ya zo ya haye kujeran Allah yanzu ba gashi ba, tarani muridan la muridan wa innani liyal mulku wat tasrifu bil Mustafa law Aisha ya faɗa da bakin sa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sakunan suna da yawa, amma dai barin takaita a nan. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wannan ne kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.